Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Andra, please understand this. Dama na faɗa miki ba yin ta ba ne. She even apologized for being rude. I am just confused about everything. Tausayinta ya kama min raina. Ita mace ce fa, but why? Me yasa iyaye za su ma 'ya'yansu haka? All she want to be the best, not even for herself. For that, can you imagine? Dannewa ne na ce, Yeah, but Asad, ka kwantar da hankalinka mana. Please relax. Can you relax? You can't even trust her. Did you?" Ya ce, "No, but I think I trust her now. I mean, a'a, ban yadda da ita ba da, ban yadda da ita ba. Da can ne nake mata kallon haka, amma yanzu kamar na fahimci abin sosai. Tausayinta tausayi take bani. Rayuwarta yakan sa na tuno da namu, ashe rayuwa iri ɗaya muke yi. Rayuwar takura da rashin 'yancin kai." Na ce, "You confused, Asad. Rayuwarmu da nata akwai bambanci sosai." Ya ce, "Me ne bambanci?" Na ce, "Muna da 'yanci, sannan babu wanda ya takura mu ya ce sai mun zama na ɗaya." Ya ce, "Ci gaba da ƙaryan." Na ce, "Asad, ka kasa fahimtar yarinyar nan. She is just upset with being the best. Damuwarta kawai ta buge kowa." Ya ce, "Haka ne, amma ai akwai dalili." Na ce, "Kowa ma yana da nasa dalilin yin abin a rayuwarsa, Asad." Ya ce, "Oh, I see. Kuma dalilin ne zai sa da ya kasa yin irin rayuwar da yake so saboda mahaifinsa? Andra, look at you, at my brother Azan. Duk abin da yake yi sabida farin cikin baba ne, ba farin cikin kansa ba. Why is that?" Cikin fushi ya ƙarashe maganar. Ɓata rai ni ma na yi sosai, na ce, "Shi Azad ɗin ne ya faɗa maka haka? Shin in tambaye ka mana. Why are you complain? Kai me yasa baka yi, Asad? Kana fita lokacin da kake so. Duk wani abun da kawu baya ya hana kana aikatawa, and you will be good or bad. So me kuma kake nema?" Ya ce, "Still I don't have freedom. Abin da za ka yi a ɓoye? Ai 'yanci har a zuciyarka ya kamata a ce kana nan. Ke ma ya kamata ki yadda ma kanki 'yanci. Let be free." Sai na masa shiru. Cike da damuwa yanayinsa ya ce, "Farin cikin ki kawai nake so. Ina son in ga ke da Azad kuna aikata abin da ranku yake so. Ba wai ki ajiye rayuwarki sabida ra'ayin iyayenku ba." Tsaki na yi a ƙasan maƙoshi na ce, "Kill, confuse yourself." Shiru ya min tsawon minti 2, sannan na ce, na kalle shi a hankali cikin nutsuwa na ce, "Haba Azad, ashe akwai wanda ya kai iyayenmu son mu ne? God's love is 70 times close to mother love. Babu wanda Allah ya kusanta son da yake mana da ita sai uwayenmu. Shi kuma uba shine mutumin nan ɗaya ke dawwama a rayuwarsa yana sadaukar da farin cikinsa, ya jajirce da jin daɗinsa don kawai ya sama mana rayuwa mai kyau, mai ɓullewa. Asad, tun da aka haife ka kawu bai huta ba. He give up on all his comfort and satisfaction. Ya yi karatu, ya yi aiki dare da rana, in pain and distress, don ya raya ka. Why must you not worship him again your silly desire? In iyayenmu ba su cancanci mu sadaukar da wani abu domin su rayu ba, to waye ya cancanta? Ita ma Kamila so da daraja iyayenta ya sa take haka. Baka sani ba, hala ma ita ba za ta taɓa iya yin butulci ma ubanta ba ne, shi yasa ke take takura kanta. In ba haka ba, shin ta taɓa gaya maka cewa ta yi ma ubanta ƙorafi akan abin da take so? I don't expect you to judge her blindly saboda kai tsakaninka da kawu akwai matsala, and then it might be ita ba haka ba ne tsakaninta da dad ɗinta. Who know?" Sai ya min shiru, bai ce min komai ba. Can kuma ya ce, "Ba haka ba ne, Andy. This is still wrong. It's kind of destructive." A zafafe na ce, "Yes, your freedom is Destructive Asad. Ka san me? 'Yancin da kake nema ma bai ma karɓe ka ba. Because all you do is harm yourself, party, shan taba, yawon banza, and you don't want to listen to anyone sai shegen ra'ayinka. Wani fuzgar iska ya yi alamar maganan ya sosa mai rai, ya ce, "What if that's why I want, Andra? Farin ciki na bai da wani muhimmanci kenan a rayuwa don iyayena suna da daraja? Na sani ni ma ai, but at least a bari ka yi biyayya lokacin da kai ma hankalinka yake kwance. If I don't party or smoke, I'm not happy. Ni rayuwar da zai sa ni farin ciki shine 'yancina. Kaga kin ganki nan kullum kina gida, kina ɗaki, you don't even know what you want and I hate that. Kuma yanzu haka I'm also worrying for that Kamila ba za ta ma iya hutawa da karatun ba. Kiga wahalar da take sha, tana takurawa kanta, and all she think about is her dad. Oh my God, you're stressing world in a zafafe yana mai dafa goshinsa. Na yi shiru na daɗe daidai ina kallonsa, ban ce komai ba. Can na ce, To shikenan, think whatever you want to think, but ya kamata ka sani ko da Kamila na cikin matsalar, a ganina ta amince da matsalarta ne. Besides, me naka ne a ciki? Yarinyar nan bata buƙatar ka 'cause she see you as an obstacle or her success. Amma tunda ka nace da tausayinta, to a bar maganan kawai. Ni dai na san rayuwarmu da na Kamila ba zai taɓa zamowa iri ɗaya ba. Akwai bambanci. Kawu only want the best for us, ba 'yancinmu yake neman tauyewa ba. Kai ma kuma za ka zo ka gane hakan." Ya mun shiru bai ce min komai ba. Na ce, "Ni mu tafi. This conversation is over." Ya kalle ni ya ga na haɗa rai da kamar zai ce wani abu, sai ya kwaɓe baki ya juya kai can ya ce, "Let's go." A tare muka bar wajen muka sauko main hall, kowa dai da abin da yake lailayawa a ranshi. Har aka tashi muka isa gida ba mu sake ɗauko maganar wata ba irin haka, sai dai yau ma tun da ya shiga ɗaki ya ƙi fita, ya ƙi fir ya sauko. Na san tunanin halin da Kamila take ciki yake yi and I don't want to fight him. Na san ba zai wuce ya zauna ya yi ta bushe-bushen taba ba. To me ne Asad ya matsa a rayuwar yarinyar nan? Na san is in my nature to go after macen da men's after macen da suka fiye wulaƙanta su. And yes, men don't go after strong women, they love to support emotionally helpless women against all odds. Kamila kuma ta haɗa duka biyu, hakan ya sa ma na daina mamakin rayuwar Asad a kanta. Amma ban taɓa sanin cewa Asad bai fahimci komai game da son da Kawu yake mana ba sai yau, ga kuma tausayin kanshi da ke neman zautar da shi wanda yake dannewa, dalilin da yawa wanda ya sa na kasa tantancewa. Amma na san a yanzu ya zama min dole na tsaya da shi akan al'amarin Kamila nan. I'm not against him in ya taimaka mata, amma Asad yana buƙatar ya fahimci mahaifinsa Kawu kafin ya ce zai taimaka wa wata na daban. Besides, ni ban ji ina tausaya mata ba can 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 ba after what I saw today da kuma abubuwan da Asad ya gaya min. To a ganin su suna dariya ya sa sai zuciyata ta ƙi ta amince da gaskiyarta, and I could it be that ita ma kamar Asad take, ba su fahimci son da iyayensu suke musu in sun saka musu takunkumi ba? Ni na san dai babu yadda uba zai haifi 'yarsa ya ce zai takura mata ta inda ya san zai cutar da ita. Mai da kaina na yi akan filo, na runtse idanuna sosai, aiki ne mai yawa a gabana. I have to get up. Dole ya zame min na buɗe masa ido ya ga abin da yake daidai.
Ji na yi ba zan iya zama haka ba na ci gaba da faruwa ba. Asad shine rayuwata. He is the love of my life. I just want to bear it. Ko da na runtse idanuna ban yi wani baccin kirki ba. Da asubahin fari ina sallar farko na duro daga kan gado. Na isa ina sauri, amma bai hana ni saka lallausan 100% cotton bottom ɗina ba. Ina matuƙar ƙaunarsa. Ko ba komai in na sa na ga ya mun ɗas-ɗas kamar wata model, hakan ya sa yana ƙara bayyana mana zuciyata feeling ɗin ƙasaita a yanayin da shigar da ke nuna min asalin baiwar da Allah ya yi ma tsarin jikina. A gurguje na haɗa ruwan wanka mai ɗumi na wanke kaina har na fito sarari ina tsanewa. Ƙamshin sabulun wanka da na yi amfani da shi ne bai daina cika min hancina ba. Sallar fijir na fara yi kafin na shafa cream, sai na dawo na ɗaurara sallar asubahi. Bayan nan na jawo stool na zauna a gaban mirror ina kallon kyakkyawar fuskata ni kaɗai ina kasancewa. Na ce in yi kwalliya ko in bar shi haka yau hakan. You can't really differentiate tsakanin natural beauty na da na makeup. Duk da dama asali ban cika tsawwalawa ba, amma ni kaina na sani ina da matuƙar kyau in ban yi kwalliya ba fiye da yadda zaka ga na yi kwalliyar. Wani shegen ajiyar zuciya na kubce min mentally, na yi murmushi a yayin da nake ƙwaƙwalwata take raya min wani abu. Blushing wildly na ce ma kaina, "Cute the craps." A ban shirya ba haka na yi kwalliya mara nauyi, just light pink powder mai haske na shafawa fuskata, na yi goga oily chapstick mai ƙamshin strawberry. Na buɗe closet ɗina na jawo ɗan fikigil ɗin brown mara nauyi, fuzz pink color, na sakaya black hoodie night cap wanda ya maida suman kaina duka suka yi baya. A hankali na buɗe ƙofa na leƙo ta waje, all quiet. Na san zai kai awa 2 kafin Zulai ta fito. Hanyar kicin ɗin na nufa. Na kunna gas, ruwan zafi na ɗaura, na saka medical Lipton da aka saba dafa ma kawu, ginger da mint na ƙara a kai. Na jira ya tafasa, na juya shi a cup har sanda tururinsa yake ɗan sassautawa. A cikin kitchen cabinet na ɗauko mug cup mai tsayi mai zurfi na ɗauraye kafin na juya Lipton ɗin da nake faman ƙamshin pure honey na zuba a madadin sugar na juya. Ban ɓata lokaci ba na nufi ɗakin Asad da shi. Minti 2 ina knocking ba a buɗe ba, na tura ƙofar na shiga. Na same shi yana kwance rubda ciki. Na yi alhamdulillahi dan ban gan shi wani yanayi ba. Da kallo ɗaya na bi shi ko ina kafin na matso ina takawa a hankali, idanuna still a kan shi. Asad da na iso dab da na ajiye shayin a stool na zauna gefen shi kaɗan cike da sauke ajiyar zuciya na ce, "Asad." Na yi tapping gefen gadon da palm ɗina, na ga ya yi lub ya yi shiru bai juya ba. Sai da na sake kai hannuna sai a sannan na lura ashe da earpiece ne a maƙale a kunnensa. Sautin "hmm" kawai na sake a hankali, na zare kunne ɗaya daga nashi na kai kunnena don na ji me ya saka shi nutsuwa haka, har na lumshe idanuna a zatona waƙar da ya saba sawa a CD player a tsakar ɗakin shi ne yake ji. Ina kaiwa kunnena kuwa sautin karatun Sheikh Abdulrashid Minshawi Alfadhi ya doki kunnena cikin daddaɗan muryarsa cikin Suratul Ibrahim mai shegen daɗi da yake taɓo ƙahon zuciya da ƙwaƙwalwa. Na yi murmushi again. Wani shegen daɗi na ji ina raina. Well, I don't blame Asad for swooning everywhere now. Ko ni na tabbatar soyayyar muryar Minshawi ne, banda haddan karatu da zai sauke. Banda haƙƙin Kur'ani da zai sauke na kowane harafi. Abin da ya fi burge ni da shi shine shi yakan karanta Alƙur'ani ne kamar yana bayyana mana ma'anarsa a sarari ga mai.
Imani zai tsorata ya yi kuka. Ga mai fahimta kuma dole ya daɗa gane cewa Alƙur'ani littafi ne da littafin Allah ne, kuma maganganunsa ne masu daraja, cike da hikima da ‘yantarwa ga wanda ya iya gane ma'anan karatun Arabic. Da wanda bai iya ba, Minshawi ya sauƙaƙa. Somehow dole zaka gane wani abu a ayan Ƙur'ani in har Minshawi ne yake karantawa. To top it all, this voice is highly mesmerizing, daɗin da zai sa ki sauke iya karatun Ƙur'anin ki fiye da sau ɗaya a rana. He is not normal speed. Shi baya haɗa ayoyi su yi tsayi sosai sai in dole ne. Baya sauri sosai. So you can easily catch your breath with him. My fans, he is my favorite sheikh and Quranic reciting. Don't mind me and don't miss out. Check out the Quranic. Juyawa ya sake da wuya muka haɗa idanu, sake lumshe su yayi da sauri kamar wanda kyan fuska na ne ya maimaituwa a brain ɗinsa. Na yi shiru nima ina jin karatun da yake. Da ya ga hakan sai ya nutsu, slowly ya shiga buɗe lumsassun idanunsa har ya warware su mai gaba ɗaya ya sauke a kaina. Na sake masa murmushi. Ya kashe min ido a kasalance, a kunyace na sauke idanuna ƙasa. Motsin shi kuma ya ƙure ni sosai da wani kallo da ba zan iya fassara shi ba har sanda Sheikh ya kammala ƙira'ar sannan Asad ya zare earpiece ɗin ya yi miƙa bakinsa ɗauke da addu'a. Well, wannan kam na san yakan yi kan ko a Egypt ma da muke ƙanana shi ya koya min duk addu'o'in safe da na maraice. Ina ta wannan tunanin sai caraf idanunsa ya sauka a kan cup ɗin da na zo da shi, sai ya ɗaga min gira. Ni kuma cikin sanyin murya na ce, "Tea na kawo maka." Na yi maka. Na miƙa masa yayin da ya tashi zaune a kan gadon yana mai naɗe hannunsa da ƙafafunsa. Ba jira ya karɓa tea ɗin ya shiga sha. Da shike ya ɗan huce sai bai ɓata lokaci ba ya juye tas a cikinsa yana min wani irin kallon gefen idonsa guda ɗaya. Shi dai ba zai ce min ya gode ko ya yaba ba. Amma wani irin sace zuciya ya yi da salonsa na nuna ya ji daɗi sosai da na yi masa hakan. Forget about the ginger and herbal lift up. Tafashen mint and pure zuma maganin ƙara ilimi ne. Many scholars have proved that mint da honey suna warware jijiyoyin da ke ƙara kaifin tunani da iya riƙe karatu cikin sauri. Asad ya yi yunƙuri kamar zai ajiye empty mug ɗin, ni kuma har na sake jikina zan gyara zama, caraf sai na ji ya min wani irin finciko na faɗo kan ƙirjinsa. A ɗan firgice na ɗan ture shi na ɓata rai, shi kuma fuskansa ɗauke da miskilin dariya ya ce, "Wai kin yi mafarki na ne?" A shagwaɓe nace, "Stop it don Allah." Ya daɗa manna ni a ƙirjin shi. Na ce, "Asad, ka bari mana." Ya tallafo waist ɗina a hankali yana matsowa da fuskarsa ta gefen kunne na, daidai da kan kafaɗata ya ajiye kansa yana mai sake slight breath. Cikin sauri na buɗe idanuna sosai, ƙirjina ne ya shiga bugawa ba tare da na sani ba. Na ji ma jikina ya fara ƙurma, sai na ga na fi mayar da hankalina akan zazzafan numfashinsa da ke sauka min da feeling ɗin da ke saka ni sake asirtaccen goose bump. "Zan je ɗaki." Ya ce, "A kan me? Ba mafarki na kika yi kika zo ba? Oya, tell me what happened." Zan janye jikina na ji ni dan kamar zan yi kuka na ce, "To sake ni, ni fa tea na kawo maka." Ya ce, "And?" Na tura baki cike da shagwaɓa na matse na ce, "Ban ce uffam ba."
Ya yi murmushi ya taɓe baki. Ba za ki yi magana ba? Ok, to mu ci gaba da zama a haka. Na ce, "No please, ai kai ma ka san me yasa na zo ko? Dole in zo in duba lafiyarka, jiya baka ci abinci ba." Jin hakan na sa na ji ya sake ni da ɗan sauri, ni kuma sai na juya cikin ware idanuna ina dubansa kamar ba ni ke gudun ƙirjinsa ba. Ya ce, "Andra, kika ce dole." Na yi raro da idanuna, sai ya girgiza kansa kawai yana mai ƙare min kallo.